Warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda aka gabatar, sunana Maryam Abdullahi Muhammad, kuma ni nurse ce, midwife ce, kuma Allah ya jarabce ni da wannan larura ta sankarar mama. Na gane ina da wannan sankarar maman ne sakamakon kamar wannan gwajin da aka gwada muku, shi ne na gane cewa akwai damuwa. Na ji kullutu a cikin mamana, na kuma garzaya na tafi asibiti. Duk da kasancewar lokacin ina da juna biyu aƙalla wata 8 haka, to sai likitan da nake gani sai yake nuna min ba damuwa ba ne ba, kawai ta yiwu canje-canje ne na masu juna biyu. Na ce a'a, abin da na ji kullutu ne, wato lump. So da na dage na dage, sai ce je ki scan. Na tafi na je scan, sai kuma ya nuna tabbas akwai wannan kullutun, amma a wannan lokacin sai ya nuna cewa fibroadenoma ne, bi ma'ana wanda aka muku bayani benign, wanda baya da damuwa. So sai ya ce in zo, ai ba abin damuwa ba ne ba, in je in ci gaba da abubuwa na zuwa na haihu, in ina so sai in zo a cire mu. Sauran bai fi sati 2 ba kawai hakan haihu, sai ya fara fitar da ruwa, pus, ɗiwa haka kaɗan kaɗan yana zafi. Sai na kuma yi masa magana, sai ya ce maybe infection ne ya shiga, in sha antibiotic. Haka aka yi, na sha. Bayan na haihu bai fi da sati 2 ba haka shi ma sai kawai ne sai ruwan ya tafi. Bai fi da sati 2 ba haka kawai sai na ƙara ce a'a, ke da kike da damuwa a maman nan baki ƙara duba shi ba, duba mana. Ina dubawa, ina matsawa, na zo kan matsa kan maman, sai na ga ɗan jini ya fita. Tun daga sannan na ce wannan tabbas da akwai damuwa. Amma still da na kuma komawa, nuna suke maybe ko wancan lump ɗin ne, wannan kullutun kenan, ya warke, ya ɗan bar rauni, shi yasa jinin yake fita. Na ce a'a, ni sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi. A sannan ne na ce sai na tabbatar da menene. Akai akai in haƙura, na ce a'a, jikina ne, in damuwar ta zo ni ce a ciki. Kuma haka aka yi, akwai gwajin da ta faɗa na allura fina na je. Tun daga nan ya fara nuna cewa ana zargin da akwai damuwa. Sai aka ce to me zai hana a cire kullutun? Nan ma suka ce sai dai in haƙura sai na iyaye, in an cire yanzu ga shayarwa da sauransu ba zai warke da wuri ba. Na ce a'a, a cire. To da aka zo aka cire, aka ɗauka aka kai gwaji, yana dawowa sai nuna cewa sankaran mama ce, abin da ake ce ma invasive ductal carcinoma, har ya kai mataki na biyu. Alhamdulillah, a hakan ma an gano shi da wuri, wanda ya sa aka cire maman guda ɗaya. Yanzu a bayanin nan da nake muku, in ba ni na faɗa ba, ba wanda ya sani, mama na guda ɗaya ne. Ba ni da mama guda ɗaya, an cire shi. Sannan magungunan da suka faɗa, na je na yi abin da ake ce ma chemotherapy na wata 6. Duk bayan sati uku uku za ka je ka yi, za ka karɓa allura ce a cikin ruwa kala-kala. Na karɓi kala kusan huɗu zuwa uku na tsawon wata 6. Bayan na gama da chemotherapy, na tafi Lagos radiotherapy, gashi, inda aka je aka gasa gurin saboda a kuma kakkashe wanda suka rage da kuma gudun afkuwar dawowarsu. To bayan na yi wannan kuma, har yanzu haka ina kan abin da ake ce ma targeted therapy da kuma hormonal therapy. Sakamakon ni tawa kansar, abin da ya jawo ta, ta muku maganar sinadarin estrogen. So ni nawa akwai estrogen, akwai kuma wani da ake ce ma HER2, human epidermal growth factor. So shi ma yana daga cikin abin da ya ja mu. So ina hormonal therapy ne saboda wannan estrogen din. Kullum zan sha magani ƙarfe 10 na yi timing, kullum zan sha magani ƙarfe 10 na safe. Sannan shi kuma targeted therapy allura ce, ina yin ta ne ita ma duk bayan sati 3, a cikin fata ake yin ta. Amma alhamdulillah, babu abin da zan cewa Allah so godiya. To wannan wayar da kan abu ne mai mahimmanci. Idan aka gano ta da wuri ana warkewa, kuma in ba faɗa aka yi ba, ba ma za ka ce mutum yana yin rashin lafiyar ba, sai in shi ya fito ya ce yana yi. To ba abu ne na jin tsoro ba, tsoron shi zai kai ka ga halaka.
In ka ji da damuwa, ba wai tsoro za ki tsaya yi ba, a'a, maza garzaya ki tafi ki je ki nemi mafita har sai an tabbatar miki da cewa babu damuwa. To alhamdulillah, sai ki zo ki nemi guri ki zauna. Amma idan aka ce da damuwa, to ki ƙoƙari ki nemi magani. Duk da kasancewar wanda suke cikin field ɗin da kuma wanda larura ta kama su sun san cewa kula da ciwon sankara abu ne da yake da cin kuɗi sosai. Yanzu ko misali wannan targeted therapy ɗin da nake, duk sati 3 allurar da nake siya tana kaiwa 493,250 duk sati 3. Haka ake yi. To amma idan aka kula da ita yadda ya kamata, cikin yardar Ubangiji ana warkewa. Allah Ubangiji ya ƙare mu da lafiya. Sannan kuma wannan gwajin duba maman da ta nuna muku, ga wanda suke yin TikTok, ina da page a TikTok, akwai shi, na yi shi akan, na yi bidiyo akan yadda za ki duba mamanki akan yar baby haka. Maryam Abdullahi Muhammad shine sunan TikTok page din. Wadda take so ta ƙara gani, da Hausa na za ta iya zuwa ta gani, sannan kuma za ta iya ganin wasu abubuwan ma da za su iya yi mata amfani. Allah Ubangiji ya ƙare mu da lafiya.
Dalilin da kika ce na estrogen da ya jawo naki, me estrogen, don ki ƙara musu bayani da Hausa don su kuma ganewa sosai?
To, estrogen dai hormones ne wanda za mu iya cewa a Hausance wasu sinadarai ne wanda ake samun su a jikin 'ya'ya mata. 'Ya'ya mata shi ya ba mu wannan damar ta zama mu 'ya'ya mata, shi yake sawa mama ya fito, shi yake sawa a yi al'ada, shi yake baki shape ɗinki a matsayinki na 'ya mace, shi ne ya baki dai dukkan wani abu na matantaka naki. To yana da amfani, amma kuma yana iya jawo damuwa, saboda ita sankaran tana amfani da shi ta ci gaba da girma, kamar abinci ne a gurinta, za ta ci ta ci gaba da girma. So shine wannan hormonal therapy ɗin da nake, maganin da nake sha, shi kuma zai ɗan tattoshe ƙofofin wannan estrogen ɗin wanda zai hana ta ta dawo kuma ya hana ta ta ci gaba. Shine wannan a taƙaice.
Subhanallah, Allah ya baki lafiya.
Amin ya Allah, na gode.